Ina muka kwana, ina za mu tashi, 'yan uwa mutan Arewa? Wato batun siyasa da 'yan siyasar ƙasa masu mantawa da irin wannan lokaci na mai ɗauka da ajiyewa zai zo. Ba shakka yanzu ga mu a cikinsa.
'Yan uwa, wannan zaɓen da ke zuwa na 2023, kada mu kuskura mu yi zaɓen son rai saboda gudun ɓacin rai. Don haka mu sani cewa sai mun kiyaye sannan Allah zai taimake mu.
Buri an ce abincin zuciya. Ba shakka mun hankalta, sannan kuma an wayar mana da kai a siyasance. Saƙon namu a nan shine ba mu ba ɗoɗar, domin kuwa mun yi ta a baya an ban mu cikin ɗarɗar.
Wai shi ni kam, 'yan uwa mutan ƙasata, waye ɗan takararmu wanda zai jagorance mu a shugabancin 2023?
Mu 'yan ƙasa mun shirya zaɓen mutum wanda yake son mu ba wanda muke so ba. Mai kishin mu ba wanda yake kishin kansa kaɗai ba. Jajirtacce sannan kuma jagora wanda ya san darajar wakilci, ba ɗan bani na iya ba.
Ya Allah, kai ne Allah, kai ne majiƙan lamuran bayanka, kai ke ba da mulki ga wanda ka so, ka kuma karɓa a lokacin da ka so. Ya Ubangijinmu Allah, ka dube mu da idon rahama wajen zaɓa mana shugabanni na gari a zaɓenmu na 2023.
Wannan saƙo ne daga Sardaunan matasan Funtuwa, wato Alhaji Haƙilu Babaye.